Ku kama al'adu.
Na iyayen ku, kar ku yarda da aikin banza. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnati tana tsayewa jama'a gargaɗi da babba da yaro.
Kowa ya kama al'adunsu, ya kau ƙara girmama su, ya gaskanta su. Akwai waɗansu mutane sun yada nasu sun bi na yada.
Tunau akwai waɗansu mutane
sun yada nasu sun bi na 'yanci rani. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnatinmu ta ahamo ta ceto mu kan nasara su lalata mu.
Gada da dai shiru har yayanmu na ta ɗinka ƙananan kaya.
Ai gada da ta yi shiru.
Har yayanmu na ta ɗinka ƙananan kaya. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Mutane kowace tsare kayan ubanka ko kayan kakanka.
Idan kana juna tunani wannan mutum mutane ina laifi ne.
Masu kallo tare da sauraron Safarma TV Radio, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani shiri sabo fil cikin leda. Tare da ni Nuruddin Isa Ganye da zan kasance jagoran wannan shiri. Wannan shiri ko da za ku ci gaba da kallo a wannan tasha tamu shine al'adu, ko kuma wanda wato shiri ne wanda ya shafi al'adu. Al'ada wata aba ce wadda take kowace al'umma tana da irin tata al'ada, kuma tana da irin nata muhimmanci ga ingantuwar rayuwar wannan al'umma. Shirin namu sunan shi Taskira. Taskira asirin mai ɗaki. To wannan asirin na al'adu ne. Za mu duba mu gani menene a cikin al'adu kuma menene tasirin su ga zamantakewar al'umma. Wannan shi ne abin da za mu riƙa dubawa a cikin wannan shiri. Kuma a yau baƙin da za mu tattauna tare da su a wannan shiri na yau mai kama da ɗanɗano jiran rabo, akwai Alhaji Sani Garba Riko, wanda uba ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum, sannan ɗan jarida ne kuma masanin al'adu. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To sannan kuma muna tare da Alhaji Mansur Almashi, wanda shi ma cikakken Bahaushe ne daga jihar Katsina, jihar Katsina ta Gabas, wanda shi ma masana al'ada ne tunda ya fito daga garin Mashi. Garin Mashi kuma gari ne wanda yake cike da tarihi da al'adu daban-daban. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka ka dai.
To waɗannan su ne waɗanda za mu gabatar, wato baƙin da za mu gabatar da wannan shiri tare da su. Alhaji Sani Garba Riko, da kai zan fara.
Na'am.
Me za ka ce dangane da al'adu a baki ɗaya da faɗinta?
To, ita wannan kalma, Alhaji Nura, kamar yadda ka yi cikin shinhiɗar shirin ka yi bayani kuma ka bata sunan Taskira, kuma dama ka ce asirin mai ɗaki, kaga kenan mai ɗaki shi ya san inda yake zuwa ruwa yake zo mashi.
Na'am.
Ita al'ada wata abu ce wadda a tarihance ita ce kamar ginshiƙi ko kuma mataki da za ka iya gane ainihin wannan ƙabila ko wannan jinsi ko kuma wannan ɓangare a ƙasa ko a duniya, menene al'adar shi, kuma me al'adar shi take ƙarawa a tasiri irin na al'adu.
Idan na fahimce ka, al'ada ita ce tamkar adireshi da za ka gane wannan ga daga inda ya fito.
Na'am.
Na'am.
Al'ada ita ce adireshi na kowane irin jinsi na a gane inda ka fito.
Na'am.
Sannan kuma ita al'adar nan tana taimaka ma su kansu al'umma baki ɗaya su gano cewa wannan daga wannan jinsin yake, wannan kuma daga wannan jinsin ya fito. Saboda mi? Saboda al'adu. In ka lura da idan aka haifi mutum za a yi mashi tsaga ko wani maki. Wannan tsaga ko maki shi ke nuna daga jinsin wane ya fito ko kuma daga wata ƙabila ya fito. To a hankali a hankali Al'amura ana ci gaba kuma al'amura na ƙara canzawa, wanda kuma ko ya al'amura suka canza, to kar ka sake ka kauce ma al'adarka.
Al'adarka, na'am.
Dan kana kauce masu, to zai kuma tauye wasu damammaki da al'umma za sai a ganka a rasa daga ina kake. Misali, an san wata tsaga da ake cewa wane Bakatsine ne. Kumbo ne ake a maka tsage, wanda na Gobirawa daban, an san na Katsina, Katsina ake cewa na Katsina daban, shi kumbo ne. Amma ka ga na Gobirawa ai buɗe yake. To da an ganka da Gobirci, an san daga Sabon Birni kake ko wajen Bafarawa ko da sauransu dai. Amma da an ganka da kumbo, ko can kake, cewa za a yi wannan Bakatsine ne, ai Bakatsine ne. Wato asalin tsagai su Katsinawa ke yin ta, shine identity na typical Bakatsine. Wato tsantsar Bakatsine na ainihi. Sannan mun ta ƙoƙari.
Ga Yarabawa su da nasu duka da sauran ƙabilu.
ga kuma ga Wasu an ce Sulluɓawa masu fetali, wanda da ka ga mutum da hetali ka san Basulluɓe ne. In ma ba Basulluɓe ba ne ba, idan hetalin hagu yake ko dama, shine nan ake gane wannan Barinje ne. A Barinje, wannan Barinje ne, wannan kuma Basulluɓe ne. Shi Basulluɓe ainihin asalin su kamar Fulani ne.
Na'am. Ka san Fulani akwai ƙabilu da yawa a cikin su.
Akwai ƙabilu da yawa a cikin su. To kamar Basulluɓe, kaga shi za ka ga nashi hetalin daga ga ɓangaren da yake, shi ma Barinje nashi hetalin ga ɓangaren da yake.
Na'am. To haka, mun gode sosai Alhaji Sani Garba Riko. Masu sauraro, shirin Taskira ne kuke sauraro daga nan Safalma TV Radio. Da fatan kuna jin daɗi kasancewa da wannan shiri wanda har yanzu ba a yi komai da maza ba, wai mahaukaci da shiga rawa. Wannan duka shimfiɗa ce muke kawo muku. Alhaji Mansur Ali Mashi, me za ka ce dangane da irin tasirin da wannan shiri zai kawo, musamman idan tafiya ta yi nisa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk da na ji kana cewa muna sauraro, masu kallon mu zan ce ma, saboda ka riga ka ɗan saba da harkar gidan rediyo.
Akwai kallo da sauraro ai, tunda TV da rediyo ne. Na'am.
To, a gaskiya shi wannan maudu'i da aka kawo, wato na al'adu, maudu'i ne wanda na san mutane da yawa za su shigo cikin wannan shiri su ba da gudunmuwa, kuma na tabbata mutane za su so shirin, saboda kamar yadda shi Alhaji Sani Riko ya magana, wato al'ada ita ce ke nuna wane daga wuri ga daga inda ya hito. Sannan kuma al'adan nan, duk wanda zai ci ka da yaƙi, to sai ya raba ka da al'adarka. Duk wanda ya raba ka da al'adarka, ya ce ka aje wannan al'adai, in dai ba tana karo da dokokin addinin Musulunci ba ko addinin da kake bi, to gaskiya yana so ya ci ka da yaƙi ne. Yana so ya raba ka da taka, ya kawo tashi, ya sanya maka ka tai ko ina ka ta tallar shi, ya yi suna a duniya. So kusan kullum na daɗe ni da kaina ina tunanin bakin shekarun da na wuto baya can, na san irin yadda misali ƙasar Hausa ake aurar da 'ya'ya mata, na san yadda ake gudanar da yadda ake aure da suna da abubuwa da yawa na al'adun Hausawa.
Da bukukuwa irin na dandali da
yawa, da kalar abincin Hausawa, wanda kusan kamar ni da zan iya shaida haka, kullum in na ga wasu cututtuka da suke samun musamman Hausawa da na fito cikinsu, da wani jinsi na Fulani da na fito cikinsu, za ka ga cewa abincin Bahaushe kusan magani ne ga yadda yake gudanar da ko yake tafiyar da rayuwar shi. To amma yau an waye gari sai muka ga duk waɗannan abubuwan sun ɓace, babu su. Kamar yanzu zan iya baka misali, dukkan mu nan kowa ya sani, duk yanzu a da in ka ɗauka daga shekara 30 ko 40 da ta wuce baya, ai baka iya cewa cikin minti 30 ai ma tuwo. To yanzu idan ka je restaurant, ka je gidanka, kai wane ne, da ka ce tuwo, minti 30 an yi shi an gama. Wanda kamar ni da na san irin tuwon da da na sani da waye, na san cewa ba a iya yin tuwo cikin minti 30 a gama shi. So akwai abubuwa da yawa. Wannan shirin na tabbata in ya ce al'ada, musamman ma ya ɗauki ta ƙasa Hausa wadda mu nan ita ta yi ƙarfi, mutane Hausawa ko kuma al'ummarmu da yawa za su so wannan shirin ya ci gaba da zuwa yana zaluko al'adunsu da kuma yadda za a yi, tunda mun tabbata akwai ma'aikata ma musamman a gwamnati wadda ake kira mai kula da al'adu. So wanda na tabbata wannan shirin zai ƙara ba su haske na yadda za a gudanar da farfaɗo da al'adu, musamman namu na Hausawa da Bare-bari da Fulani da muke zanna a ƙasar Katsina.
Na'am, to mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, kada ku manta, Ita fa al'ada ba ta taƙaita ba ne ba kaɗai ga zanen fuska, tsage kenan, ko kuma a ce an yi maka kalar abinci, ko kuma abin da ya shafi bikin suna ko ɗaurin aure. Kar ku manta, akwai al'adu na nishaɗi da suka shafi wasannin dandali, gasa, kacici-kacici. Duk akwai kalar al'adu daban-daban, kuma al'adun nan suna da matuƙar tasiri wajen samar da zaman lafiya, haɗin kai tare da fahimtar juna. Shirin Taskira zai yi tafiya mai nisa, mai tsawo don ganin cewa ya kawo muku duka waɗannan abubuwa. Ku dai ku kasance da Safalma TV Radio a kan kafafen intanet. Sunana Nuruddin Ishaq Banye da zan kasance tare da ku a koyaushe. Amma kafin nan, yanzu a madadin baƙin da muka zanta tare da su, Alhaji Sani Garba Riko tare da kuma Alhaji Mansur Ali Mashi, muna muku godiya ƙwarai da gaske da halartar wannan shiri. Da fatan nan gaba ma za ku sake shigowa domin a ƙara kwankwaɗar ilmummuka da dama a cikin wannan shiri namu. A madadin hukumar gudanarwar Safalma TV Radio, sunana Nuruddin Ishaq Banye nake mana fatan mu kasance lafiya. Bisalam.
Sai ku kama al'adu
na iyayen ku, kar ku yarda da aikin banza. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnati tana tsaye wa jama'a gargaɗi, da babba da yaro.
Kowa ya kama al'adunsu, ya kau ƙara girmama su, ya gaskanta su. Akwai waɗansu mutane sun yada nasu sun bi na yada.
Tunau akwai waɗansu mutane
sun yada nasu sun bi na 'yanci rani. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Gwamnatinmu ta ahamo ta ceto mu kan nasara su lalata mu.
Gada da ta yi shiru har yayanmu na ta ɗinka ƙananan kaya.
Ai gada da ta yi shiru
har yayanmu na ta ɗinka ƙananan kaya. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Mutane kowace tsare kayan ubanka ko kayan kakanka.
Idan kana